Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun karantarwarmu.
Kaga bisa wannan, idan akwai wani ɗan uwanka mai kuɗi a Abuja, ka tafi daga nan har can ku gaisa a rabu ba wani abu da ya faru, baya ƙauna ka wallahi. Ka daina zuwa. Ka ɗau hanya daga nan har Kaduna gun ɗan uwanka, ga gida, ga mota, ga komai ya ji. Amma wai an yi sallama shi, to ka gaida gida. Wallahi baya san. Sai kuma kila hanya ma ka ɗan ta musu ɗan wani abin tsaraba. A ga matsala ai. Shi sa wani ban Allah da ya kiwata kajinsa guda biyar yake ban labari shi kajin guda biyar ne ɗula ɗula, ko wanda zai kai 1000 a can baya ne lokacin wanda za su iya kawo 3,000 yanzu ko 4. Yace na kiwo ɗan kwana a Nasarawa yake, kajin nan guda biyar suka cinye na kwana 2 zuwa 3, ni ma sun sako mun cinya ɗaya. Wai zai tafi wai ba a bashi gwamnati ba. Wallahi haka akalla 5,000 ko? To dan uwa ina alsaka da ake ni madalla madalla. Bayan tafi sai ya koma ce shi fa gaskiya ɗaya mai kajin sa wallahi. Aka ce ai nan ka kai ma baka shiga ci ba, ce to wallahi a bashi kuɗin su. In kasuwa ya kai su wallahi 5,000 za a bashi. Saboda haka tunda ya ci cinya ɗaya a mata kuɗi a biya shi kuɗin sa wallahi. To yake tambaya sai yanzu malaya wannan hukuncin naka ne. Bayan na kai kuma nake jin kamar ban kyauta ba wallahi. To ai tuhuwa ne ba ko sisi. Nace to yayi daidai kuwa? Daidai kenan ko? Masu kuɗi ne sai ku ɗauko mai kwancan kayan da yan takalma ya zaɓa ko ba ka ba, a samu wasu yan kuɗaɗe masu kyau a miƙa masa. Haka ake alaji. Za ka kyauta tana gudana tsakanin masoyi